Anya za a yi adalci a mutuwar malamar Islamiyya? Wannan dai wata tambaya ce da take ta yawo a bakunan mutane da kuma ƙwaƙwalen mutane akan wannan matar marigayiya Ummulkhairi, malamar Islamiyya, wadda aka yi wa kisan wulaƙanci a Marabar Jos, jihar Kaduna, inda aka sa ta a wuta aka ƙona ta har ta mutu. To abin da dai mutane suka hango da kuma take-taken lamarin, kamar ba za a yi wannan mata marigayiya adalci ba. Tun lokacin da wannan abu ya faru, da al'ummar garin Marabar Jos da ke jihar Kaduna suka aikata wannan aika-aika akan marigayiya Ummulkhairi, malamar Islamiyya. Tun daga nan mutane suka saka ido, suke kuma ta kiraye-kiraye kan cewa a tabbatar an yi adalci akan wannan al'amari. Saboda babban wanda ake zargi wanda ya fi kowa laifi a wannan magana shine DPO, wato shugaban 'yan sanda na ofishin 'yan sandan da abin ya faru a gurin, wanda aka ce shi DPO da kansa shine ya shiga cikin police station ya kamo hannun marigayiya Ummulkhairi ya fito da ita waje gurin tarin dandazon mutane da suka taru suna so su kashe ta ko ta halin kaka, amma shi ya kawo ta gurinsu, kuma da ya zo kusa da su sai ya hankaɗa ta gurinsu ya ce ga ta nan ku kashe ta, kamar dai yanda wadda abin ya faru a gabanta ta tabbatar. Abin da dai kuma ya ƙara ba mutane mamaki da al'ajabi, sannan ya sa mutane suka ci gaba da tambayoyi, shine wani labari da ya fita cewa an kama wasu daga cikin waɗanda ake zargin sun kashe marigayiyar Ummulkhairi ta hanyar banka mata wuta. To amma sai dai a cikin waɗanda aka kama ɗin ba a ga shi wannan DPO ba, wanda ake ganin cewa idan ma laifi ne, ai shi ne na farko, shi ne lamba ɗaya, domin ya fi kowa laifi. To ya aka yi an kama waɗanda ake zargi amma shi kuma ba a gansa a cikinsu ba? Kenan shi shafaffe ne da mai ko yaya? Kamar da yadda mutane ke tambaya kuma suke buƙatar amsa. To yanzu dai wasu tuhume-tuhume da zarge-zarge suna ta fitowa akan batun wannan DPO na ofishin 'yan sanda da ke Mararrabar Jos, wato mai suna CSP Abdullahi S. Fakai, inda ake zargin cewa a yanzu haka ana nan ana ta shige da fice da neman hanyoyi ta yadda za a wanke DPO ɗin, ta yadda za a tsame sa cak daga zargin da ake masa, a wanke shi tatas da soso da sabulu, ya zama baya cikin waɗanda ake zargi a wannan magana.
Wannan zargi da ake ma jami'in 'yan sanda shine DPO na Maraban Jos. Matsala ce wadda har yanzu ba a gama tantancewa ba. Ana bincike ne a tabbatar da ko maganganun da aka yi a kan shi na miƙa matan ga waɗanda suke mad crowd ko daidai ne, ko kuma dai maganar ta tsaya ne kawai a zargi. Amma ko da ya maganar take, da farko akwai abin da mutane ya kamata su gane. An yi dokokin nan don a bi su ne, an yi dokokin nan don a girmama su ne, kuma an yi dokokin ne don a samu zaman lafiya. Don haka ko yaya girman zargi yake, ko yaya kake tunanin mutum ya ɓata maka, ko ya kake tunanin girman laifi yake ga wani wanda ya laifi, abin da ya kamata koyaushe shine mutane su natsu, kada su ɗauki doka a hannu.
Wannan da kuke gani wallafa ce wadda kai tsaye muka ɗauko ta daga shafin fitaccen lauyan nan mai zaman kansa, wato Barista Hamza Nuhu Ɗantani. Ga kuma abin da barista ya rubuta a wallafar, inda ya ce, ku faɗawa kwamishina na 'yan sanda na Kaduna, CP Muhammad Rabi'u, ya bari a yi bincike kuma ya daina biye-biye don a bawa DPO kariya. Duk abin da yake yi muna sane kuma mun saka ido. Wannan matar Ummulkhairi DPO ne ya miƙa ta, aka banka mata wuta har zuwa lahira. Kisan wulaƙanci da rashin imani, bacin tana ƙarƙashin ikon kulawar shi. Saboda haka CP ya san da cewa duk kariya da yake ƙoƙarin bayarwa muna sane, kuma ya tuna cewa akwai lahira kuma akwai hukuncin Allah. Adalci ake nema da kuma bincike cikin gaskiya.
Akwai wani sako da wannan ƙaramin yaron ɗan shekara 14, ɗan malama Ummul Kairi wacce aka kashe ta a garin Mararraba Jos, ya aika wa duniya, wanda lokacin da ma'aikatan jarida na NTA suka sa masa mic suke tambaye shi cewa wani sako za ka aika ma duniya akan abin da ya shafi da mahaifiyarka, sai ce shi yanzu babu abin da yake so in ba ya ga gawarwakin duk waɗanda suka yi sanadiyar barin mamarsa da wannan duniyar ba.
Jama'a, ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 14 aka kama mamarsa, ana dukanta, ana cin zarafinta, ana cire mata hijabi, ana kaza, ana kaza, ana kaza, har ƙarshe aka ɗauko babur, yana ji yana gani aka danna mata kanta, aka kunna mata wuta. Tun tana magana ta daina a gaban gidansa. Wannan yaron idan har ba a cire masa wannan baƙin cikin a zuciyarsa ba, shin anya ko in ya girma za a zauna lafiya? To ta yaya za a yi a cire masa wannan baƙin ciki a cikin zuciyarsa? Shine a yi adalci. Dukkan waɗanda suke da hannu, tun da kan matar da fara mata sharri ta yi ihu ta ce ga ɓarauniya, har zuwa kan duk wanda ya ɗauki dutse ya jefa, a kamo su a jera su a gaban wannan yaron, a ɗirka kowannen su bindiga, a haɗa da tsinannen dabban DPO da ya ɗauko ta ya miƙa ta ga al'umma gari. Abin da ya sana kira wannan ɗan iskan da dabba shine, jama'a, wannan baiwar Allah bayan da an yi ihun da za a yi, an kai ta gidan mai gari ko mai unguwa, amma mutanen gari ba su yi mata komai ba saboda mai unguwa ko mai gari din ya yi ƙoƙari ya sanar da hukuma. A lokacin da suka kai ta ofis ɗin DPO, DPO baya nan. A lokacin da ya zo, inda gaske an fi ƙarfinsa, abin da ya kamata ya shine ɗauki mota a saka matan nan a ciki, a yi kukan kura, a fita da gudu a wuce, ta yadda babu wani ɗan iska da zai tare su ko tsare. Wani irin hali kuke tunanin 'ya'yan wannan mata za su shiga idan har ba a mata adalci ba?
Wato muna kira gwamnatin jihar Kaduna da ma gwamnatin tarayya da ire-iren su Barista Hamza Nuhu Dantani wanda suka ƙure wajen ƙwato wa ɗan adam hakkinsa, musamman mutumin da aka zalunce sa. Duk abin da za ku yi, duk abin da za ku yi, ku yi ƙoƙari ku tabbatar ma wa'annan yaran an musu adalci. Ku yi ƙoƙari ku tabbatar ma wa'annan yaran su gamsu, su ji a ransu cewa eh, an musu adalcin abin da aka yi musu. Duk da mun sani mutuwa ƙwaya ɗaya ce, idan mutum ya tafi baya dawowa. Mahaifiyarsu ta riga ta tafi, tafiyar da babu dawowa, kuma muna kyautata mata zaton cewa shahada ta yi, za ta tashi a lahira salin alin da izinin Ubangiji. Allah kuma ya yafe mata. Amma wa'annan yaran dukkansu babu wanda bai shi da wayo, suna da tunani, sun kai munzalin da suna gane daidai, suna gane ba daidai ba, sun san daɗi, sun san rashin daɗi. Abin da aka yi wa mahaifiyarsa abu ne wanda har a tashi kiyama ba zai taɓa gogewa a ransu ba, ba za kuma su taɓa mantawa ba. Da wannan muke ba da shawari, idan kuna neman zaman lafiya, idan kuna neman zaman lafiya, gwamnatin jihar Kaduna da gwamnatin tarayya, ku san yadda za ku yi ku gamsar da waɗannan yaran cewa an musu adalci. Idan ba haka ba, ku kalle su da kyau. Na rantse da Allah, idan sun haƙura, Allah ya tsine mu. Akwai lokacin da za su kai wani matakin da wallahi sai sun yi ninkin ba ninkin abin da aka musu. Ba fata muke musu ba, amma babu wani ɗan da ɗan sunna, ɗan aure da ya san darajar uwa, ya san daɗinta, ka kama mahaifiyar shi ka kashe ta akan titi yana kallo, sannan ku fito kuna yawo a gari suna kallon ku. Daga nan zuwa shekara 100 wallahi ba za su baku ba. Mu dai muna ba da shawari ne, duk abin da za a yi a tsaya a ma yaran nan gata. Mahaifiyarsu ba za ta dawo ba. A ba su kulawar da ta kamata, su ji cewa eh, sun ɗan gamsu cewa an kyautata musu, kuma an ji tausayin su, kuma an duba halin da suke ciki. Amma kun ga zuwa da kuke gidajensu yanzu, ana kai musu shinkafa, ana zuwa ana ƙarya, wasu ma kamfen suke fakewa suke da abin, ai ga wani ya je gidan wance, wani ma ƙarya ce, an yi mutuwa a unguwansu ma bai je ya yi ta'aziyya ba. Amma da ke wannan abin a media ne, kowa na so ya taking credit, ana ta wani ƙarya ƙarya, kaza yayi kaza. Bayan wata 2, wata 3, yara a ba su su ci gaba da galantoyi a titi, ba a san yaya rayuwarsu za ta tashi ba. Duk da eh suna da uba, amma mu sani tarbiyya a hannun uwa yake. To kar ku yi wasa ko kuma ku yi amfani, ku tsaya tsayin daka da gaske, ku kwata wa yaran nan yanci, su yadda cewa eh, an taimake su kuma an kwata musu haƙƙi. Waɗanda aka kama, ku tabbatar kun yi sahihin bincike, duk uban da ke da hannu ku hukunta shi daidai da laifin da yi, su gamsu cewa an musu adalci. Waɗannan yaran in ba ku musu haka ba, Allah ya kyauta.
Mutane har yanzu suna kuka akan DPO Maraban nan. Ina mai ba da shawara, wannan shawara ne ba umarni ba, ya kamata ya fito ya yi wa ainihin jama'a bayani menene sahi, saboda yawanci kashi 80 mutanen da suke faɗa waiwai ne, hatta waɗanda suke kare shi ɗan DPO da kuma waɗanda suke ainihin tuhumarsa, yawanci waiwai ne. Amma wannan matan da ta zo ta yi bayanin nan, according to ita, a gabanta aka yi. To shi ma.
Ya kamata ya zo ya yi ma duniya bayani kan menene ya sani kan wani, saboda magana Allah shine zargin yana ainihin yawa a kansa. Sannan kuma al'umman Maraba, muna gaya musu cewa su kwantar da hankalinsu, muna yin duk abin da za mu yi mu ga cewa an tabbatar da adalci. Cikin adalci ne waɗannan aka gudanar da su a kotu har ma aka bada su beli. Mu ba ma sa rai, duk wanda yake da laifi za a hukunta shi, wanda kuma bai da laifi insha Allah za a sallame shi. Wannan shine matsayin mu cikin yardar Allah.
To bayan ma dai duk wannan abu da ake faɗa akan DPO, akwai wata tambaya kuma da mutane ke yi cewa shin ko da an kama DPO ɗin za a kashe shi? Shin idan an samu DPO ɗin da laifi za a kashe shi? Shin duk sauran mutanen da aka kama ɗin akan zargin kashe marigayiya Ummul Khairi, idan an same su da laifi, idan kotu ta tabbatar da laifinsu, shin za a kashe su? Wannan tambaya dai tana da amsa dunƙulalliya, wato amsar ta a dunƙule take, kuma za ku ji amsar tambayar ne a taƙaice a wannan ɗan gajeren bidiyon.
Wannan ita ce uwa da yaranta wanda Umar ya ma kisan ƙare dangi. Kuna da masaniya har yanzu Umar nan yana nan ba a kashe shi ba, kuma an tabbatar shi ya kisan, amma ba a ɗauki mataki a kansa ba. An wuce wannan shafin. Wannan da kuka gani da adda shine maciyin amanar da aka kawo mai aiki da miliyan 1 ne ko miliyan 2 ne aka ba shi kuɗin aikin. Bai yi aikin ba. Ranar da wanda zai zo ya karɓa aikin ya zo zai karɓa, ya je ɗauko abokanansa suka kashe mutumin. Ba su mai aikin ba, suka kashe mutumin akan miliyan 2 ko miliyan 1.5 ne dai, na dai manta. Suka kashe shi, suka ɗauki motar shi suka tafi da shi. Asirin sai tono. A Kano aka yi wannan abin. Har yanzu yana nan a tsare. An tabbatar shi yayi, ya amsa da kansa shi yayi, amma ba a kashe shi ba. Mu wuce wannan shafin. Wannan da kuke gani ita ce yarinyar da ɗaliba ce wanda malaminta ya kashe ta, ya yi garkuwa da ita. Duk da dai farko ba da niyyar kashe ta bane, amma da ya ga ta gane shi da ta tona mai asiri, ya ga da kunyar duniya gwara ta lahira, ya kashe ta. Kai har mataimakin shugaban ƙasa sanda ya zo kan wannan maganar, amma har yanzu yana nan ba a kashe shi ba. A shafe shi, a ajiye wannan magana. Wannan da kuke gani ita ce a Katsina shi kuma aka yi wannan, wacce ta auri mijin, kwata-kwata auren da aka yi kwana 2 ne ko ta kashe mijin. Tana nan har yanzu ba a kashe ta ba, kuma ta tabbatar ta amsa, amma ba a kashe ta ba. Mu wuce wannan shafin. Wannan da kuke gani ita ce Maryam Sanda, wacce ita ma suka yi faɗa da mijinta ta kashe shi. Kai daga ƙarshe ma har afuwa aka mata, sanda dai mutane suka fito suka yi cece kuce, aka ci gaba da ɗaure ta. Har yanzu tana nan ba a kashe ta ba. To cin danƙon har da su kaza, abin sai tsallake ga 'yan Najeriya ma, saboda ran ɗan Najeriya, ran kaza a Amerika ya fi ran ɗan Najeriya daraja a Najeriya, saboda a Turai baka isa ka ci mutuncin dabba ma a ƙyale ka ba. Wannan ɗan Chinese ɗin da kuke gani shine wanda ya kashe Ummita, wanda lokacin da ya kashe ta ma, wani abin takaici, akwai wanda muna tare da su ma, haka muka dinga chapter da su, suna cewa yayi daidai saboda kuɗin shi ta ci. Na ce shi yasa mu 'yan Najeriya, Turawan nan da su ci gaba da kallon mu dabbobi, ba mu san me muke ba. Ka isa ka tafi ƙasar Turawa, ka je ko kuɗin ka ya ci, ka je ka kashe, ka je ka ƙasarsa ka kashe shi? To alabata kuɗin shi ta ci, me amfanin hukuma da ba zai je ya kai ta hukuma ba? Kuma a ina aka taɓa cewa dan mutum ya ci kuɗin ka ka kashe shi? Amma wallahi tallahi mutanen ma suka ba da goyon baya, suna cewa ai kuɗin shi ta ci. Na ce to masifa ce da ta afku akan wani, in kana murna kai ma za ta afku akan ka ko wani naka. To shi ma yana nan har yanzu ba a kashe shi ba. To dan Allah, Mu duba wannan abin da hankalin mu. Abin da yasa na shigo da wannan, wannan kaɗan ne, dan na ce zan fara ƙirga mutanen da suka ki sake shi, da wanda ya kulle mutane a masallaci ya kunna musu fetur, da wanda ya kashe babashi, da wanda ya kashe kishiyar babas, gashi nan dai wallahi ba za su kirgu ba, da wanda ya sa ma yarinyar shi fiya fiya ta mutu, gashi nan ba za su kirgu ba, kuma duk suna nan har yanzu ba a kashe su ba. To me da mu ce da wannan gwamnatin da ka ta sama da ka ta tarayya har ta jiha? Ba za mu ce adawa take da addinin da Annabi ya zo da shi ba, addinin da ya ce in ka cire wa mutum ido a cire ma, in ka kashe mutum a kashe ka? Shi yasa ni na daina jin haushin wannan malamin na Abuja nan ma da ake mai kallon dan Boko Haram, ake cewa dan Boko Haram ne, ake ta zagin shi dan yana zagin gwamnatin demokuraɗiyya, yana cewa adawa take da addinin Musulunci. Wallahi gaskiya ne, saboda adawan ne. Musulunci ya ce in ka cire mutum haƙori a cire ma. Da yanzu mun zauna lafiya, duk da 'yan sare-saren nan da yanzu babu su, balantana tafi batun 'yan bindiga, wallahi da babu su. To don haka na zo kan maganar abin da ya fara kan matan nan ne da aka kashe ta a Mararraban Jos. Abin da ya janyo mutanen nan suka ɗauki doka a hannunsu, wallahi tallahi saboda ba a adalci ne. Da a ce gwamnati idan aka kama mai laifi tana kashewa, wallahi tallahi wanda ya kashe mutum tana kashewa, da ba za su kashe matan nan ba. Su sun yi tunanin cewar barauniyar yarinya ce da gaske, shi yasa suka ga gwara su kashe ta, saboda idan suka ƙyale ta za a sake ta. To babban abin takaicin, ashe mutuniyar Allah ce, mutuniya ce, mutum ce ta gari. Allah ka karɓi shahadar wannan baiwar Allah, Allah ka sa ta aljanna, Allah ka ba mijinta haƙuri. Dan wallahi tallahi da na ga mijinta yana magana ma, kin sauraron maganan ne, saboda kana da imani ma ka tsaya sauraron maganan nan, wallahi sai ka zubar da hawaye. Wallahi gaba ne da shi, saboda abin tausayin yayi yawa. Bata ji ba, bata gani ba, za ta tafi wajen sha'anin addini, abin da ya faru da ita. Kuma a yanzu haka ni ina da bidiyon wacce aka kama ta din, wacce ita kuma barauniyar yarinyar ce, gashi an kama ta da yarinyar, kuma hakan bai faru da ita ba. Abin takaicin shine, da a ce akan barauniyar yarinyar asali ne abin ya faru da ita, wallahi da mun ɗaga hannu mun yi godiya, mun gode mu wanda suka kashe ta, da a ce barauniyar ta asali ce. To abin takaicin sai ka ga na asalin su ba a musu haka. Yanzu kamar Umar wanda ya kashe matan nan da yarinyarsa, da kashe shi suka yi a lokacin. To amma gashi na har yanzu yana nan a tsare. Abincin da za a yi ma 'yan kanan aiki, kuɗin da za a yi ma 'yan Kano aiki da shi, shi ake cirewa ake ciyar da shi a prison. To don haka da malaman da suke tallan gwamnati amma ba za su fito su faɗa ma gwamnati cewa in ka kashe a kashe ka ba, da ita gwamnatin da ta sani ta ita ɗau mataki, tsakaninmu da ku Allah ya isa, kuma Allah ya tsine muku albarka. Duk abin da za ku yi kun daɗe ba ku yi ba, don durin uwarku, shegu tsinannu kawai. Duk wannan ta'addancin da ake, ku kuka janyo, wallahi ku kuka janyo. Tun asali da in mutum ya kashe ana kashe shi, wallahi ba za a yi ta'addanci ba. Gashi ne yan sara suka sun addabi mutane a gari, barayi sun addabi mutane a gari. Ina kuke so mu saka mu? Kun sa mana talauci, ku ƙyale mu mana da talauci. To gashi ne yanzu kun janyo haka kawai sun je sun kashe mata, suna tunanin cewa barauniyar yarinya ce. Wallahi yanzu a ga laifin wanda suka kisan kan nan, a ga laifin gwamnatin ita ma. Ai abin yana da zafi, sace yara, su suna tunanin baran yara ne. Ko ni akwai yar uwanmu da aka sace mata yarinyarta, yarinya bata fi shekara 3 ba. Yanzu shekara nawa kenan ba yarinya, ba labarinta. Da mutuwa ma ta aka ga gawarta da hankali ya kwanta, tuntuna an dangana. Ba a ga gawarta ba, ba a ganta ba, ba a sanya aka ba. Barayin masu cire ido ne, a masu menene, masu menene, sai Allah. An zaka nan samu hoton wacce aka kama ta. Daga kudu suke zuwa su zo su sa kaya irin na musulmai, su shiga su zo su saci yara su tafi da su, su kudu da su. To don haka Allah ya ji kan wannan matar, amma ba komai ba ne ja na abun ba, gwamnati ce ta ja. Inda ana kashe masu yin laifi da ba za a aikata wannan abun ba, wallahi ba za a aikata.